To idan kina so ki ga cewa kin dawo da martabar nononki ya ciko kuma ya tsaya, ma'ana ya miƙe ya dawo yadda yake, ga wata hanya da na kawo muku a yau wacce za ta taimake ku domin ganin kun gyara nononku. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Mata iyayen gida, idan babu ku babu gida, idan kuma kun yi yawa, gida ya gyaru. Sirrin haɗin gyaran nono. Kamar dai yadda kuka sani, mazaje kusan kowanne akwai abin da yake so a jikin matarsa. Wani ya fi son ganin nono, wani yana son mace mai manyan nono, wani kuma ƙanana yake so, wani kuma daidai madaidaici. Wasu mazan sun fi so su ga doguwar mace mai nonuwa a tsaye, wasu kuma sun fi so su ga gajeriyar mace mai manyan nonuwa a tsaitsaye, domin babu wani namiji da zai so nono a kwance. Wani yana son mace mai diri, wani yana son mace mai manyan idanuwa da dai sauransu. Hakan yake nuna ma cewa kusan kowane namiji akwai irin abin da ya fi ja masa hankali a jikin mace. Amma mafi akasari, mafi rinjaye shi ne kowane namiji ya fi son ya ga mace mai nono a tsaitsaye. Shi ya sa a wannan bidiyo muka shirya kawo muku wasu hanyoyi da za ku yi amfani da su domin ƙara inganta nononku. Amma ku sani cewa akwai yanayin halitta da Allah yake yi wa wasu matan na rashin girman nono, wanda duk abin da mace za ta yi amfani da su domin ta ƙara su, to ba za su canja ba. Hakan nan dai yadda Allah ya yi su, haka za su zauna. Sai dai kawai ki dinga kulawa da su. Amma idan kin san cewa nononki ya kwanta ne a dalilin ramewar jiki ko kuma a dalilin rashin lafiya ko kuma wani tashin hankali ya jawo miki nononki ya canja kama ya zube ko kuma ya ƙanƙance, ko dalilin rashin kulawa ko kuma tsufa. Domin tsufa yana jawo nonon mace ya kwanta sannan kuma ya motse. To idan kina so ki ga cewa kin dawo da martabar nononki ya ciko kuma ya tsaya, ma'ana ya miƙe ya dawo yadda yake, ga wata hanya da na kawo muku a yau wacce za ta taimake ku domin ganin kun gyara nononku. Hanya ta farko, ki samu dankalin Turawa daidai iya yadda za ki iya ci, sai ki fereye ki ringa dafa shi kina dama shi kamar fura, kina haɗawa da nono ko kuma madarar shanu kina sha. Wallahi sai kin yi mamaki matuƙa gaya. In dai hip ne, ma'ana in dai girman nono kike so da tsayuwarsu, to wallahi za ki mamaki matuƙa da gaske. Za ki ga yadda nononki za su ɗago su yi kyau. Kai, ko da kina da rama ne, idan kina shan wannan haɗin za ki ga kin yi ƙiba kin yi kuzari. Dankalin Turawa da nono ko kuma madara kowace iri ce, ya zama cewa wannan haɗin shi ne farkon abin da za ki fara sha da safe. Ki yi haka kullum na tsawon lokaci ki sha mamaki. Hanya ta biyu, ga matan da kuma haka Allah ya halicce su, duk maganin da za su yi nononsu ba zai ƙara girma ba, ba zai kuma tashi ba. Sai ku yi amfani da wannan hanyar domin inganta shi da ƙara sa shi ya yi kyau da santsi da kuma laushi, yadda zai gamsar da mai gida. Ki samu kuɓewa kamar sili 2 ko kuma 3, ki yayyanka ki yi blending ɗinta, ki sa a mazubi mai kyau, sannan ki samu zaitun kamar cokali 2 zuwa 3, ki zuba ki cakuɗa. Sannan sai ki samu man zaitun kamar cokali 3, ki haɗa su ki zuba, ki cakuɗa su sosai. Ki bar ta ta yi kamar minti 30 ki ajiye. Idan kin yi wanka kin fito, sai ki ɗauko wannan haɗin na kuɓewar, ki shafe jikinki da shi baki ɗaya.
Tun daga kan kafaɗarki har zuwa cinyoyinki, sai ki rufe jikinki da hijabi, ki bari ya yi kamar minti 40 zuwa 50, sai ki samu ruwan ɗumi ki wanke. Kullum ki yi haka, ki sha mamaki. Kuma wannan haɗin duk matar aure ma za ta iya yin sa, domin yana ƙara laushi da santsin fata. Da fatan mata za ku gwada wannan haɗin, sannan kuma idan kun yi, ku sanar da 'yan uwanku mata. Ko da kishiyarki ce, kar ki yi mugunta, ki daure ki sanar da ita, domin za ki samu lada. Allah ya sa mu dace, amin.